شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Hudubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل.
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara masa ɓata, ba ka samun wani masoyi ko makusanci, ballantana mai kawo agaji da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun yarda da haka, bakunanmu na tabbatar da haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya da masu kashe-kashe ba su so haka ba. ‘Yan uwa, za mu ɗauki a tsari na huɗubobi kamar uku akan haƙuri, saboda mun shiga sabuwar shekara ta miladiya, wacce ita ce shekarar gwamnati. Da haka za mu duba yadda za a yi mu tuƙa motar rayuwa cikin haƙuri. Wannan ba zai yiwu ba sai idan mun san wai shi shin haƙurin nan makam yaya yake ne, me matsayar addini akan haƙuri, menene amfanin haƙuri a rayuwar ɗan adam. Sannan kuma shi wannan haƙuri yana da iyaka ko bai da iyaka? Menene kuma alaƙar haƙuri da wauta? Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ba zai yiwu mu faɗe su a huɗu ba ɗaya ba, saboda muna girmama lokacinku. Da haka yau za mu fara da fahimtar yadda mahimmancin haƙurin yake a rayuwarmu ta yau. Da farko dai ya kamata ka sani cewa haƙuri ba wani abu ba ne illa tsare zuciyarka, rarrashin zuciyarka, danne zuciyarka da kada ta yi tasiri a kan harshenka ko kuma gaɓarka a lokacin da ka ga abin da ba ka so, ko kuma aka maka abin da ba ka so, ko kuma ya kamata ka yi abin da ba ka so. Shi wannan haƙuri da kuke gani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana shi a matsayin abubuwan da suke kawo cin nasara.
In kana so ka ci nasara, to ka nemo haƙuri ya taimaka maka wajen cin nasara. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ta hanyar abu biyu, haƙuri da tsaye da sallah. In dai kana kan waɗannan abubuwa guda biyu, za ka ci nasara. Kamata ya kamata ka gane cewa haƙurin nan a ko'ina akwai shi, kuma duk inda ka ga an samu tangarɗa, shi aka rasa. In ka ga an ce ku nemi agaji ta hanyar ta dawo gidansu, haƙuri aka rasa. In aure ya mutu, haƙuri aka rasa. In ka ji an ce ɗan uwa da ɗan uwa sun ɓata, haƙuri aka rasa. Uba da ɗa, in ka ga an yi baran-baran, haƙuri aka rasa. Uban gida da yaron gida, in ka ga sun ɓata, haƙuri aka rasa. Malam da almajiri in suka ɓata, haƙuri ne rasa. Liman da mamu, in ka ga an samu tangarɗa, haƙuri aka rasa. Kowa da kowa, kai hatta mai bindigan nan mai kashe mutane, wallahi da zai yi haƙuri, waɗannan mutanen a ranar za su mutu. Haƙuri kawai ya rasa, lokacinsu ne ya yi. Amma da yake Allah ya ƙaddara sai an harbe su da bindiga, sai ya yi rashin haƙuri ya ɗau bindiga, kuma zai je ya gamu da Allah. Da haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an je yaƙin Uhudu, akwai wani bakar fata ana ce da shi Wahashi, mutumin Habasha ne, yaron gidan Abu Sufyan ne. Matar Abu Sufyan za a tafi yaƙin Uhudu, to shi ƙwararre ne wajen jifa da mashi. In yi haka da mashi ha, to sai ya samu. Sai matar Abu Sufyan ta kira shi har cikin ɗakinta, ta ɗauko gwalagwalanta na ado ta buɗe masa, ta ce, "Kaga wannan?" Ya ce, "Na gani, ranke daɗe." "To duk za su zama naka." Ya ce, "Ni ɗin kuwa?" Sai da ya koma da baya, da yana gabanta, da ta ce duk zai zama naka, ya ce, "Ni ɗin kuwa?" Ya tsorata saboda shi bawa ne. Ta ce, "Ba ma wannan kaɗai ba, kuma a 'yan taka." Ya ce, "Tab, duniya ta zama tawa, amma abu ɗaya za ka yi." Ce, "Me wannan?" Ce, "Ka je ka kashe Hanza." Hanza baffan manzan Allah ne. "Ka je ka kashe shi, zan baka wannan." Wahashi ya je ya yi iya ƙoƙarinsa, da yake Allah ya ƙaddara kwanan Hanza ya ƙare, ya ɗauki mashin nan ya saita Hamza ya caka masa. Hamza ya faɗi, yana gab da gama da fitar ransa, Hindu mata Abu Sufyan ta zo da wuƙa ta farke cikin shi, ta yanko hantar shi, ta sa a bakinta ta gatsa. Bayan an gama yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya zo ya tsaya a kan gawar Hamza, ya ga yadda aka yi mata wulaƙanci bayan an kashe, aka farɗe, aka yanka fat abin nan, aka yanki fat abin nan ɗinsa, hantarsa aka tauna. Wannan ya ɓata masa rai. Sai ce, "Ya ammi," ya ce, "Ya kai baffana, Na rantse da Allah sai na wa mutum 40 daga cikinsu irin wannan, sannan zan huta, sai na rama akan mutum 40. Yana rufe bakinsa sai ga Jibrilu da sako daga wajen Allah cewa me? Wa in uqibtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinuna. Sai ce in ma za ku yi, in an muku azaba to ku rama da irin wanda aka muku. An kashe maka mutum ɗaya, in za ka rama, ka rama akan mutum ɗaya wanda ya yi wannan abu. Ya za ka wa mutum 40? Ba adalci a haka. Kuma da ma za ku yi haƙuri ku bar wannan ramuwar, shi ya fi alheri. Ashe kenan idan an cuce ka, kana tsakanin abu biyu, tsakanin karama da ka yi haƙuri. Amma wanne ne bin Allah a ciki? Haƙurin ne bin Allah, ramawa ‘yancinka ne. Ina fata ana fahimta. Kenan da mai haƙuri da mai ramuwa, wane ne waliyi? Mai haƙuri. Ina fata ana fahimta. Da aka sai aka ce wa manzan Allah to fasbir, wasbir, ka yi haƙuri. Wa ma sabruka illa billah. Kuma haƙurin naka kar ya zama irin haƙurin Hausawa. Ka sa haƙurin Bahaushe? In aka ce ya haƙuri sai ce ai dole ne. A ba haƙurin dole ba, haƙurin bin Allah. Ha? Kai ne aka mare ka, ka juyo za ka rama, sai ka ga ashe soja ne da bindiga, sai kuma ka ce na haƙura. Wannan haƙurin na Allah ne kuwa? Ba dan Allah ba ne, na tsoro ne. Shi ne haƙurin dole. Haƙuri wanda yake na bin Allah shi ne za ka iya ɗaukan mataki amma sai ka ƙi. Na fata ana fahimta. Sai aka ce ka yi haƙuri, amma haƙurin naka kar ya zama don wani abu sai don Allah. Ba kuma za ka iya yi ba sai in Allah ya baka dama. Shine wa ma sabruka illa billah. Wala tahzan alaihim, kuma kada kai bakin ciki akan waɗannan masu kashe mutane. Kada kai bakin ciki, kai kar ma ka samu kunci a cikin zuciyarka akan abin da suke shirya maka na ɓanna. Kaga kenan wannan aya tana daidai da abin da ya kamata mu faɗa wa junanmu a arewacin Najeriya a yau. Kada mu baƙin ciki da wannan abin da yake faruwa da mu, mu dai yi haƙuri, kuma mu yi haƙurin don Allah. Kada kuma mu damu mu sa abin ya zama mana ciwo. Dama abin da suke so ai abubuwa ne ƙirgaggu. Na farko abin da suke so shine su rage adadinmu. Na biyu, su raba mu da Allah. Na uku, su karya tattalin arzikinmu. Na huɗu, su rufe bakinmu. Na biyar, su mai da duk mazan da ke cikinmu mata. Waɗannan su ne abin da ake so a cimma in baka sani ba. Kawai don haka sai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah yana tare da masu taƙawa. Su waye masu taƙawa kenan? Masu haƙuri. Kuma su ne masu kyautayi.
Wani abu da haƙuri shine idan kana da haƙuri to za ka gama, za ka ci nasara akan maƙiyanka. Amma ka ƙi yin haƙuri to shikenan. Ina fata ana fahimta. Mu bi wannan shekara da haƙuri, za mu ci nasara. Daman su maƙiyanku, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ta'maluna ko bima ya'maluna muhit. Wato inda wani kyakkyawan aiki zai same ku, wani cin nasara, wata cin nasara, wani arziki, wani ci gaba, in ya same ku to zai bata musu rai ƙwarai da gaske. Ai ba kowa ne yake son ka samu alheri ba. Wani shi in ya ganka da farar riga fes, to ranar ba zai iya bacci ba. Wai shi wannan ina yake samun farar riga? To ina ruwanka da inda yake samun farar riga? Kai ma ka je ka nemi taka mana. Haka kawai ka tada hankalinka wai dan wani ya samu alheri. To haka suke, ba sa son wani alheri ya same ku. Idan mummunan aiki ya ɗan shafe ku, to wannan za su yi farin ciki. Amma ya za ku yi da su? In kuka yi haƙuri, kuka samu taƙawa, to duk abin da suke shiryawa ba zai cutar da ku ba. Ai so ake a lalata Najeriya, so ake a wargaza ƙasar nan, musamman yankin arewa. Ba a son abanmu da farcen susa, so ake ai kace-kace da mu. To amma idan muka yi haƙuri, muka samu taƙawa, muka koma ga Allah, wallahi mun fi ƙarfinsu. Kuma dole mu gane cewa duk abin da yake samun mu a rayuwar nan jaraba A tare ƙauye a ce ba za ku je girbi ba, kun yi noma amma ba za ku je girbi ba. An yi ko ba a yi ba? Ban ji ba. An yi. Sai a ce in kuma za kun ce sai kun je, to ɗayan biyu, ko ku je a bakin ranku, ko kuma ku zo mu yi ciniki, mu sa muku farashi abin da za ku biya ku je ku yi girbi. Sai ka ce su ne gwamnati. To me ake so a cimma da wannan? Shine a sanya yunwa. Bayan an tsorata ku da bindigogi, kuma sai a sa muku yunwa. To amma jarabawa ce daga arziki. In sata ce, sai mutum ya fasa shagon ya kwashi kayan. To amma sai aka je aka ƙona kasuwa, aka je aka ƙona shagon mutane. Me ake so a cimma? Shine ana so a wannan shine abin da ake so a cimma. Wal anfusi, da rayuka, ai ta kashe mutane, ran ɗan adam ya dawo bayi da wani value, bayi da wata kima.
Ko baka ga halin da muke ciki ba? In ka je siyan biredi ba ciniki kake yi ba? To sai aka ɗauki ɗan uwanka aka ce wai za a yi ciniki, yanzu ya zama biredi kenan. Ko ba gane ba ne? Ana sayar da mu yadda ka san burodi, haka ake sayar da ɗan arewa fa yanzu. Sannan da amfani, samarat, malamai da dama sun fassara da 'ya'yan ice, amma abin da ake nufi a nan shine amfanin kowane abu, value na kowane abu, a rage masa daraja. Sai Allah ya ce ku yi albishir ga masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Waɗanda idan musiba ta same su sai su ce me? Ha? Anya a Abuja nake kuwa? Eh, na ji kaman Abuja ne, amma ba tsakiya ba. Yauwa, ka san tsakiyan Abuja da karsashi ake addini, amma ka ji ana inna lillahi, to ai wannan ƙauye ne. Alaga ta malam bako shi matuku. Allah ya sa mu gama lafiya. Eh, wato musiba ta same mu, cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kai dai ka san ba waƙa ba ce, kuma bai yi kama da waƙa ba, kuma manufarsa ba iri ɗaya ba ce da waƙa. Ina fata ana fahimta. Maganar waye? Maganar Allah ku tana da manufa. Manufar ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shine daga zuciyarka ka yadda cewa ai daman daga Allah muke, kuma duk tsiyar da za a yi a Najeriya dai gurin shi za a koma. Ai in ka tuna duk abin da ake yi a Najeriya ɗin nan, in ya ba mu haushi, in muka tuna cewa to ai dai za a je gaban Allah, sai mu ɗan ji sanyi. Ko ba haka ba? Amma ba haka ba, ai an cuce mu. Jiyan da dai ake kwasan kuɗin ƙasar nan, kaman gasa ake yi ma na ɗiba. In ana maganan wancan ya ci biliyan kaza, can kuma in an fara manta sai a ce ai ga wani can ma shi ma ya kwashi biliyan kaza. Kai kuma talaka sai a baka da ƙarin kuɗin wuta. Ko da yake dai sun ce wai za su ɗan yi shirye-shirye tukun. To ba komai, ku ta shirye-shiryen. Mu dai ba ma goyon bayan tsadar rayuwa. Mu muna fatan sauƙin rayuwa, kuma muna addu'a duk wanda yake sauƙaƙa mana Allah ya sauƙaƙa mishi. Duk wanda baya sauƙaƙa mana kuma, kazan nan ba a magana. Kaza wani ya ce da shi ake da kai, me kamun da zan yi maka magana? Ni wa'azi na kawai nake yi, ban san ma ka zo duniya ba tukun. Allah ya sa mu gama lafiya. So da haka wannan jarabawa ce. Don haka idan muka shiga sabuwar shekaran nan da fahimtar cewa mun shigo lokaci wanda shi ne rayuwa, lokaci shi ne rayuwa, rayuwa ita ce lokaci. Ha? Yau wani an ƙirga 2020 da shi, amma Allah bai ba shi daman ya ƙara ɗaya ba, a shiga 2021 da shi. Shi iya ƙirgan da Allah ya ba shi dama ya yi shi ne mai 2020. Kai fa ba ga ka 2021 ba, kuma baɗi za mu yi zo mu yi huɗubar 2022 in Allah yadda. A ai mu ba da wuri, in Allah yadda muka ce. Yawwa, kai in kana son tafiya mu ma addu'a, Allah ya sa mun gama juma'a mu maka sallah. Akwai mai so ya ɗaga hannu mu masa addu'a? Kaga an rasa mai son a masa sallah. Motar liman ai ba ta da daɗin shiga, saboda ba kai za ka biya ba, ko an zo an ce ba mai ba kai za a tambaya ba. To kaga ai gara da a sa ka a motar da ba za a tambaye ka kuɗin mai ba, gara ka shiga wacce kai za ka sai mai. Ko ba haka ba? Ai karatun sauƙin ganewa ne da shi. To so da haka kenan lokaci rayuwa ce. Shine aka ce shi Allah Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, shi Allah shi yasa rana ta zama haske, wal qamara nuran, yasa wata ya zama haske, wa qaddarahu manazila, kuma ya sanya masa matakai, masaukai, nan ya sauka, nan ya sauka can. Dan me Allah ya muku haka? Lita'lamu adada sinina wal hisab, dan kusan kirgen shekaru. Ashe ana ƙirga shekaru da rana kenan, shine kalandar albashi ɗin nan. Allah ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan ba sai da gaske, ba wargi a cikin halittar nan. Ya Allah zai ce ya halicci abu da gaske, kai kuma ka zo ka yi wasa da shi? Ai matsalar da muka samu kenan, duk wannan kashe-kashen da yake faruwa a cikinmu, saboda galibinmu mun yadda mu yi wasa da rayuwa ne. Dole sai mun dawo mun gane rayuwar nan tana da daraja. Ba da wasa Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka ne don ka zo ka yi wani abu a duniyan nan. In ka tafi a dinga ganin gurbin da kash, yanzu wa zai iya cika wannan gurbin? Amma ka zo duniya ka tafi ana murna, wannan wani irin mutum ne? Wallahi akwai mutumin da in ya mutu, duk taron da ka gani a wajen, duk jama'an kukan amarya ne. Ka ga amarya na kuka, da gaske ne? Ba gaskiya ba ne. Ba fa wai kukan ranar ɗaurin aure ba. An mutu, mai gidanta ya mutu a Maitama, ta zauna tana share hawaye. Da gaske ne? Ba fa shi take wa kukan ba. Da ta tuno cewa in an raba jib ɗin nan sabuwa ta miliyan kaza za ta zama ta sai ga kukan ba hawaye. Shi yasa ake riƙe hankiti ko ba ta yayi. To galibin mutanen murna suke yi ka mutu. Wallahi akwai mutumin da in ya mutu, mafi yawan mutanen jiharsa murna za su yi. Allah ya raba su da bala'i. Ha? So da haka ka yi ƙoƙari ka zama wanda idan ka mutu ka yi ka juye yanayin da ka zo duniya. Lokacin da ka zo duniya kuka kake yi. Waladatka ummuka yabna adama bakiyan wannasu haulaka, mutanen da suke gefen kafa yadhakuna surura, suna dariya, suna farin ciki waɗanda suke gefenka. To kai kuma sai ka yi juya wannan ranan da ka mutu, mutane suna kuka, kai kuma kana farin ciki, saboda ka an buɗa maka, ka gano gidanka na aljanna, kai farin ciki kake. Na gefenka kuma suna kuka, sun rasa uba, sun rasa mai taimako, sun rasa mai gyarawa, sun rasa mai yin nasiha, sun rasa mai yin daidai. Amma a ce ka mutu mu dinga jin an cire mana ƙaya, ai akwai matsala. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma yana fayyace alamomi ga mutane masu hankali. Da haka ya ce lallai saɓawan dare da wuni, zuwa da a ce dare ya yi, safiya ta waye, da abin da Allah ya halitta a sama da ƙasa, waɗannan alamomi ne, amma ga mutane waɗanda suke da takawa. Da aka kaga rayuwarmu kenan ga baki ɗayanta tafiyar lokaci ne da dawowan shi. Wannan kuma zai sa ka gane cewa ai rayuwar gaba ɗaya mutuwa ce. Dole in aka tafi aka tafi dai, dole akwai ranar da za ka mutu. Dole, duk daɗewar da za ka yi. Ha? In an baka shekarun Annabi Nuhu 1000 da wani abu, yanzu da yawa ma an aka ba mutum 1000 ɗin, wallahi bai so. So da ba ƙwari jikinmu kamar irin nasu, kuma ba tausayi a cikin mutane.
Balle su tausasa maka, su taimaka maka in ka gaji. Da aka sai Alkur'ani ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Wannan ayar mai kashe mutane bai so ya ji ta, ce kai ma za ka mutu. Ba ganda zai kashe ko nawa ya kashe, in aka kama shi za a kashe shi, sai ya ce don Allah ku yi haƙuri. Ka ji rashin kirki, wai a yi haƙuri. Shi kuma da ya kashe mutane bai yi haƙuri ba, yanzu kuma shi an kama shi wai a yi haƙuri, kuma har da masu ɗaure masa gindi. Sai a ce maka ai wane ne international da wane ne international sun ce shi a bashi abin nan, a yi masa horo, a gyara halin shi, a gyara tarbiyyar shi, kar a kashe shi. Shi yasa yanzu wasu suke cewa in aka yi lissafi 'yan ta'adda sun fi sojojin Najeriya gata an kama su. Kuɗin da ake kashe musu wai ana gyara halinsu, ana musu tarbiyya, in sun gama an koya musu sana'a za a ba su kuɗi. In ka lissafa ya fi na sojan Najeriya gata. To ya za a yi nasarar yaƙin nan ne kam? Allah dai ya sa a ci nasara, amma gaskiya a duba da kyau a gani. Ba mu ce kada a tubar da su ba, in taubatan nasuha ne, amma in taubatan fusuka ne to ba mu yarda da wannan tuban ba ma. Saboda haka sai Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, za mu jarabce ku da sharri da alheri, dukkan su jarabawa ne. Wa ilaina turja'una, kuma gare mu za a mai da ku. Kenan duk abin da Allah ya baka jarabawa ne, in mai kyau ne da mara kyau ne duk jarabawa ne. Kuma kar ka yi tsammanin wai in kana da imani ba za a jarabce ka ba. A'a, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Sannan bayan haka sai mu lura akwai hadisai da dama da suke nuna cewa gwargwadon imaninka gwargwadon jarabawarka. To a nan a ƙarshe abin da muke cewa shine 'yan ƙasa su yi haƙuri da yanayin da ake ciki. Waɗanda suka rasa 'yan uwansu su yi haƙuri, su ma 'yan ta'addan da suke ɗauke da makami su yi haƙuri su daina, su kuma gwamnati su yi haƙuri su yi aikinsu yadda ya kamata. Aikinsu ne hana wannan kashe-kashen. Kuma su yi haƙuri da 'yan ƙasa in suka ji 'yan ƙasa suna kokawa suna cewa ba ma jin daɗin kashe-kashe da ake yi a ƙasanmu, su yi haƙuri. In suna so 'yan ƙasa su yi shiru, to a daina kashewa. Idan ba a kashe ba, ba a yi garkuwa ba, to mutum ya yi sai magana ya ce ana kashe mutane? Ai ya yi ƙarya kenan. So da haka muna fata Allah ya sa wannan shekara ta 2021, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana da zaman lafiya ko ta ina cikin ƙasarmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya aiko mana da arziki cikin ƙasarmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya cire mana wannan toshe hanci da muke yi. A ce dai corona ta ƙare, to don Allah a ce maka wai ka rufe hanci da baki kuma ka zo ka yi magana. Wata rana an kira ni wai za a je taron cin abinci, amma wai kowa ya zo da abin rufe hanci. Muka je muka shiga, kuma aka ajiye abinci ga cokali. Na ce to yanzu sai mu ci gaba da rufe hanci kenan. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya.